Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ƙorafi cewa kuna ta yawo da ƙididdiga, tsohuwar gwamnati ta wawure naira biliyan kaza, an yi awon gaba da biliyan kaza. Mutanen Zamfara sun ce idan har gaskiya ne ikirarin nan, wai me yasa ba kusa wannan commission of inquiry din? Duk wanda adda wani abu da ake zargin shi ya wawure na gwamnati, a kira shi gaban wannan commission din. Idan abin da zai dawo da shi ne ya dawo da shi, in kuma bai da laifi. Amma abin da suke kira media trial a turanci, sun ce kun dawo kuna amfani da kafafen yaɗa labarai ana ta yunƙurin ɓata wa 'yan adawa suna. Idan gaskiya ne duk kuɗin da kuke cewa an wawure, shin yaushe za ku sa commission of inquiry?
To, kafin wannan maganar Commission of Inquiry, bari mu yi maganar cewan zargi ne cewan waɗannan kuɗaɗe an wawushe su ko sauran da sauransu.
Na'am.
Lokacin gwamnatin nan lokacin da ta kafa a Disamba ake jin ko da ta wuce ɗin nan.
Na'am.
Kusan yau wata 8 kenan lokacin da aka yi kwamishinoni. An zo kwamishinoni aikinsu na farko da suka yi meeting shine su duba irin report da aka ba su na ainihin transition committee.
Na'am.
Transition committee ɗin nan ba Matawalle ne ya sa shi ba.
Su suka yi
Su suka yi abinsu, suka ba da chairman da komai, suka yi aiki a kai, kuma suna kan aikin ba su gama ba. Allah ya ce shi ne gwamna ya ce ku ci gaba da aikin ku. Da suka gama aikin suka kawo report, duk wa'annan kuɗaɗen da aka ce an wawushe wannan kwamitin su suka fara faɗa.
Don haka ku
Kuma a wannan lokacin da aka zauna a wannan EXCO na farko, saboda gwamna ba shi yake yanke hukunci ba kuma ba so ya ɗauki doka a hannunsa, saboda haka ya ce to bari a zo EXCO ɗin, tunda su ake kira cabinet na gwamnati.
Doka da na'am. Ƙwarai ko, su ne zuciyar gwamnati ake kiransu,
Suke Yawwa, ana kiransu, to su ne majalisar gudanarwa.
Na'am.
To idan suka zauna suka duba suka ce to ai wayannan kwangiloli kamata ya ma duka a soke su. Dalili, an ba wa akwai kamfanin da aka bashi aiki nan biliyan 13.
Biliyan 13.
Amma a cikin wannan aikin an bashi kashi 70 bisa ɗari. Aikin da ya yi bai fi kashi 10 ba bisa ɗari, kuma ya ci kuɗin.
To.
Kuma haka aka sauka a gwamnatin. Ai ba wani ɓoye ba ne, kamfanin tsohon gwamna na Kebbi ne, Ali Yaro. An ba shi aiki bai yi aikin ba. Suna nan da yawa.
Wannan Alliance Trading din da ake ta magana.
Yawa. To abin da gwamna ya ce a soke kwangiloli sannan kuma su maiso da wannan kuɗin. Suka ƙi, aka miƙa shi a hukuma. EFCC tana bincike, kai baka manta ba sai da aka faɗa a nan cewan EFCC ta Sokoto shugabannin gurin sun yi faredin wasu 'yan China da kuɗi tsugugu miliyan 50 sun kawo musu akan toshiyar baki a daina binciken wannan kwangilolin da aka yi a Zamfara.
Ƙwarai. Sun kawo toshiyar baki.
Ai ba wani maganar zargi a ciki, wani abu ne wanda yake fitowa ƙarara. Kuma shi gwamna ba wai lallai a je kotu a shekara har mutumin da ake tuhuma ya mutu ba a yanke hukunci ake so ba. Kuɗi ne na 'yan Zamfara ya dawo da shi a yau jama'a ko kuma a je aikin da aka ce a yi.
Ko kuma a je a yi aikin da aka ce.
So duk ba wai neman a ce a yi ta shari'a wa lauyoyi suna ta turanci ba ne, a'a. Kuma an ci gaba da wayannan abubuwa, bincike ya nuna cewa an yi ta ganowa irin wannan badakalar. Alal misali zan baka, bai fi sati guda ba, kwamishina na kuɗi ya yi bayani na abin da aka gano cewa goshin saukar wannan gwamnati An ba da kuɗi wanda ake kira promissory note.
Na'am.
Hanyoyi ne da gwamnatin nan ta yi da yawa, ta je ta kai wa gwamnatin tarayya a biya ta miliyan 48,000.
Aka dawo da su 37.
Aka dawo da su 37, kuma aka ce ba kuɗi a ƙasa sai 2021 a ba da wannan kuɗin. Saboda haka in kana ka ƙagara kana so ka samu kuɗin a lokacin, kakan karɓi wannan promissory note ɗin, sai ka je ka samu banki ka sayar mashi, sai a ba da
Discount, eh.
Shi kuma sai ya jira.
discount, sai ya ɗauki cash ya baka, shi kuma sai ya jira. Amma sai aka yi rashin gaskiya. Akan ba da discount ɗin 10%, 15% har ma 20% da sauransu.
To amma mu nawa
Amma ya za a ce miliyan 37,000 kun ce an yi discounting ɗin miliyan 20,000, an ba ku miliyan 17,000 kawai. Kuma ku yarda irin wannan zalunci wa mutanen Zamfara. Me yasa ba ku bar gwamnati mai zuwa ita ta zo 2021 ta shekara 2 ne kaɗai ta karɓa duka ta yi aiki da shi ba?
ta karɓi kuɗinta duka. Da yanzu ƙila kun fara shirye-shiryen ansa su tunda.
To ba mu ƙi ba su karɓa su yi aikin, amma da suka karɓa ɗin shi kansa wannan kuɗin sun shigo sun fita ba a ga me aka yi da su ba. Alal misali miliyan 10,000 ta shiga account ɗin university, an ce an yi aiki, ina aikin 10 billion ɗin?
Ce wata jami'a.
Sun shiga sun fita cikin kwana 2 kuɗin.
Amma sun ce wai ga gine-gine na ana ta yi.
Amma cikin kwana 2 suka shiga suka fita. Ina gine-gine? Saboda haka wato abubuwa ne in sun yi gine-gine a baya, na yarda an ɗauki kuɗi watakila an yi foundation an fara aiki. Amma ba za ka yi amfani da abin da ka kashe kuɗin 'yan Zamfara na da yanzu sabo da aka baka ka ce ka ɗauka still ka kashe wancan aikin da shi ka yi ba, ba daidai ba ne.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder